Assalamu alaikum. Ai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta littafin nan ne na Ƙauna Ce Sila, wanda Aisha A Bagudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da mutum ci gaban labarin Ƙauna Ce Sila, babi na huɗu. Daga airport ɗin gida suka wuce kai tsaye, fakin ɗin motar yayi, a tare suka fito. Alhaji Usman ne ya ce, "In ka ga abin da za ka yi, ka same ni anjima, ina son magana da kai." Haka kawai ya ji gabansa na faɗuwa. To ya ce, ji yayi kamar an sakar mai da wani ni'ima ne da ya dawo jikin shi. Ya ce tamkar sabon ango. Ɗakinsa ya shiga, kayan jikinsa ya cire, miƙewa ya akan gadonsa, miƙa ya yi jijiyarsa tamke sambal. Hannu ya sa ya ɗan gyara mata zamanta. Jiya gaba ɗaya a buƙace yake, sha'awa ce da gajiya suka tarar masa. Miƙewa ya yi shiga bathroom. Ruwa ya sakar ma kansa, jikinsa yake cuɗawa a sannu a hankali. Ya ɗauki lokaci yana abu ɗaya. Tsirara ya fito, sai ɗan ƙaramin towel a ƙasa yana goge jikinsa da shi. Jijiyarsa ke sake miƙewa. Zama yana kallonta nan, bata taɓa yi masa haka ba. Alama ce na in tana buƙatar wani. Murmushi yayi, ya ɗauko boxer sai sa, kwantar da ita yayi saboda kar ta ba da shi. Shafshaf yayi abin da zai yi don bai so ya ɓata ma babansa lokaci. Ko da ya shiga falo ita ya soma yin tozali. Wani haɗiyar zuciya ya sauke, ji yayi kamar ya je ya rungume ta. Ya daɗe a tsaye yana ƙare mata kallo, Allah ya yi halatta a nan wurin. Ya samu ya zauna kusa da ita, yatsun kafar ta ya ɗan ja kaɗan. Buɗe idonta ta yi haɗe da sauke daradaran idanuwanta a kansa. Ji yi kamar ya yi sakin ɗinta. Numfashinsa ne ya nemi ɗaukewa. Miƙewa ta yi, fuskanta tamke kamar mai shirin yin dambe, shi ɗin ma haka ya yi da tasa fuskar. Take ya sake ɗaura fuskarsa. Ya ce, "Ke, je ki haɗo man strawberry ki kawo min yanzu." Tsaki ta yi, "Ai ka dawo kenan, ba za ka bari mutane su huta ba. Fitinanne kawai." Ya ce, "Mai kika yi jira kuma me kika ce?" "Babu," ta ce. Tafiya ta yi, ya bi ta da ido, gaba ɗaya yanayin sai ya canza har ta dawo ta ajiye masa za ta wuce shi ne ta yi tafiyar ta. Ciki ciki yake magana. "Ke," ta ji ya ce, "jira ni na gama, akwai abin da zan sanar da ke." Bakinta ta ɗan turo gaba, "Ni fa aiki zan yi." "Zauna na ce." Dolenta ta nemi guri ta zauna dan uwar gima wuri yake samu. Har ya kammala tana nan zaune, sai mayar da hankalinta da ta yi kan TV. Ta shiga hankalinta kan shi. Tashi ta ga yayi kicin, ta ga ya leka sannan ya wuce. Jarababban banza, matarka na da aiki wallahi. Gani sai ya dawo ya ce, "Mai na cikin ci? Ai ina jin ki, zaki na yake yi ko?" Ai kafin ya karaso a guje ta kwashi kafafuwanta har da daga skirt ɗinta ta yi. Dariya ce ta kubce masa, bai shirya yi ba. Yarinya sai shegiyar tsiwa, amma sai dan banzan tsoro. Ɗakin ta shiga tana sauke numfashi sama sama tare da tsine masa, "Mugu kawai, hmm hmm kawai kake ji," tare da dafa ƙirjinta. Kwanciya yi akan three-seater, browsing yake a wayarsa. Dawowa ta sake yi ta duba ta ga ko ya fita, amma saɓanin haka tana ganin sa kwance ta ce, "Masifaffen yana nan." Fuska ta yi ta yi kamar bata gansa ba, amma gabanta sai dukan tara tara yake. Kicin ta shiga, gurin da ake ajiye kofuna ta yi ɗaukar ta yi haɗe da spoon. Juyawa ta yi don barin kicin ɗin. Mutum ta gani tsaye a bakin ƙofar, idon sai zuba mata. Jikinta ne ya ɗauki kyarma. Cewa kofin yi daga hannunta, dukan ilahirin jikin rawa yake yi, amma ya ki ɗauke idonsa a kanta, so yake hukunta ta da idanuwansa kawai. Taku ɗaya ya ƙara, gaba ɗaya ta gama rikicewa. Gigi cewa ta yi tana nema wa kanta hanyar tsira. Gani ta yi ya ƙara takunsa zuwa inda take. Aiko ta zabura za ta yi waje. Tsatsayi tana daga kafar ta bata sani ba ta mayar da shi kan glass cup ɗin da ya tarwatse a hannunta. Ƙara ta saki da ƙarfi wanda sanadiyar haka ta jawo hankalin mutanen gidan gunta. Ba shiri yayi kanta shi ma a gegece. Sannan yake ta jera mata. Kafar ya kama ya ɗaga yana dubawa, jini ne ke zuba kamar mai. Hanna ce ta shigo kicin ɗin ita da Momi. Ganin ta durƙushe tana kuka, ga Rashid riƙe da kafarta, ga kuma jini na malala. Tsaki Hanna ta yi, juyawarta ta yi, wucewarta. Momi ce ma ta tsaya tambayar abin da ya same ta. Tana gama ji ita ma tsaki ta ja za ta wuce. Rashid ya yi ƙarfin halin yin magana. "Momi, ya zaki wuce ne ke ma? Kwalba ce fa a cikin kafar ta fa." "To mai zan mata? Yarinya sai baƙin halin tsiya. Ke duk wata magana tun safe a gidan haka ta wuni da baƙin hali. Ba ci ba sha, ta je bakin halin da take yi ya mata magani." Wucewar ta ita ma ta yi. Suna zaune a falo ya zo ya wuce da ita ɗauke a hannun shi. Kallo ɗaya ya yi musu ya kau da kanshi don ya ji haushin Momi fiye da Hanan. Mota ya kai ta bayan ya sa fis ya ɗaura kafar saboda jinin da ke zuba. Cikin falon ya koma, "Ke Hanan, ki tashi ki je ki gyara guntun," ya nuna mata da hannu, "kafin na dawo." "To," ta ce mata.
Ya koma ya ja suka bar gidan. Wani ɗan ƙaramin kemis da ke gaban layin su ya kai ta. Suna zuwa yi fakin ya sake ɗaukar ta yi cikin kemis ɗin da ita. Rintsa idon ta yi gam. Gu ya samu ya ajiye ta, shi ma ya samu waje kusa da ita ya zauna. Gisawa suka yi haɗu da yi masa bayani kwalba ta taka. Mai kemis ɗin ne ya soma duba kafar. Kayan aiki ya ɗauko zai fara cire mata kwalbar tukun. Aiko ganin almakashi a hannunsa ya sa Nafisa gigicewa da tsananin jin tsoro. Hannunta kawai take yarfewa alamun tana cikin wani hali. Ganin mai kemis ɗin ya sake nufo ta, aiko ba shiri ta damƙi hannun Rashid, sai hawaye ne ke zuba sharar shara idanta. Kafar ta zai kama, sake riƙe rigar Rashid ta yi. Duk ta fita hayyacinta. Ya ce, "Dakata malam, ka bi ta a hankali, ki natsu, a hankali zai miki." Ba ta ma fahimtar abin da Rashid ke cewa sosai, shi yasa ya kama ta aka mata dressing ɗin wajen, aka cire mata kwalbar. Duk ta yamutsa wa Rashid kayan jikinsa. Jikinta ne ya ɗauki rawa, shi ma hankalinsa ne ya sake tashi ganin halin da take ciki, ta yi matuƙar bashi tausayi. Dakta ɗin ne ya yi magana, za a yi mata injection saboda gudun tetanus. Jin za a mata allura ne ya sa Nafi sake fashewa da kuka. Kuka take iya karfanta, ta ce, "Yau na mutu, tawa ta ƙare." Jikinta ne ya ɗauki rawa. "Don darajar Allah yaya, kar ka bari a min allura don Allah." Shiru yayi yana kallon ta, can kuma ya haɗa rai ya ce, "Ke ban san iskanci, allurar kuma zaki ma kuka? Ke komai kuka, ki tsaya a miki, kar ki ɓata min time. Allah ne ni tsoron allura nake." "To sai an miki in ya so ta kashe ki." Kallon dakta ɗin yayi, "Zo ka mata." Jawo ta yayi, bai tsaya ɓata lokaci ba ya dire ta saman faffaɗan ƙirjinsa har ya ji jikinsa yayi mungun sanyi. Ita kuma jin shigar allurar jikinta ne ya sa ta shige mai jiki. Makalkale shi ta yi da ƙarfi, jikinsa ya ɗauki kyarma, gaba ɗaya notukan jikinsa ne suka kwanci. Da ƙyar sai da kansa, hannu ya sa yana ɗan murza mata wajen, sannan a hankali har ya ji kukanta ya ragu, sai saukar numfashinta. Haɗiyar zuciya take yi sama-sama. Zaunar da ita ya sallama mai kemis ya ɗauke ta suka wuce gida. Ko da suka koma gida, a falo ya ajiye ta akan kujera haɗe da yi mata sannu a cikin kunnenta. Haushi ne ya kama ta, sannun mai zai mata bayan shi ya jawo mata? Tsaki ta yi a zuciya. Dadi ya gani zaune shi da Momi suna tattaunawa, amma bai ji ma me suke cewa ba. Dadi ne ma ya ce musu kun dawo, don Momi ko kallonsa ba ta yi ba. Kai ya ɗan kaɗa, "Ke Nafisa, ya kafar taki?" Cikin sauran kukan da bata gama ba haɗe da tsabar shagwaba ta amsa, "Da sauƙi." "To Allah ya sawaka." Rashidu ne ya je ya kawo mata abinci haɗe da ruwan roba ajiye akan center table, ya miƙa mata abincin, amma bai ce mata komai ba. Stool ya jawo ya zauna a kai yana facing nata, yayin da ya juya wa iyayen nashi baya. Tsare ta yi da ido, ba shiri ta soma afa abincin, kaɗan kaɗan take ci. Daga ƙarshe dai ajiye plate ɗin ta yi, kallon ya yi bata bata rai ta yi ta ce, "Na ƙoshi." Magani ya miƙa mata, kin amsa ta yi. Shi dai wannan zaune shi bai yi magana ba kuma bai tashi ba. Ido ya kafa mata yana kallonta da manyan idanuwansa. Zuciyoyinsu ya buga a lokaci ɗaya, amma duk suka dake, kowannensu bai san idanuwansa ya gane halin da ya shiga. Ido suka sake haɗawa yayin da shi kuma ya ƙi magana bare ya lallashe ta. Sai ido da ya zuba mata, hannu ta sa ta karɓi, dan ta ga ya ma fi so su yi ta zama haka yana kallonta kamar ya samu TV. Dukka 'yan gida ne zaune a dining, amma banda Nafi da ke kwance abinta. Bayan sun kammala dinner, falo suka koma zama suka yi, amma banda sauran yaran. Dadi ne ya gyara zama ya ce da Nafi ta dawo kusa da shi. Tashi ta yi tana ɗingiza kafarta har ta ƙaraso ta zauna a ƙasa. Gabansa ya nuna mata, shi dai Rashid ido ya zuba musu, shi ma haka Dadi ya yi mishi nuni da ya zauna kusa da shi. Zaune suke a gabansa, falon ne ya tsit kamar ba mutane a ciki. Gabansu ne ya hau faɗuwa a tare. Satar kallon junan suke, to mai ya faru haka? Me yasa Dadi zai tasa su a gaba? Allah ka sa lafiya. Daga Rashid har Nafi addu'a suka yi, Allah ya sa lafiya. Jiyowa Dadi yana fuskantar Rashid da kyau, gaba ɗayansu sun natsu sun mai da hankalinsu don jin abin da zai ce. Magana ya fara ya ce, "Da kai zan fara don kai ne babba. Duk wani ɗan adam Allah yana jarabtar shi, ko ka ɗauka abin da zan sanar da kai yana cikin ƙaddararka. Ka san kana naka, Allah na nashi. Ka yi haƙuri da ƙaddarar da zan sanar ma, na san kai ɗa ne na gari mai biyayya ga iyayensa." Sannan ya kallo Nafi ya ce mata, "Waye ni a gunki?" Ta ce, "Mahaifina." "Maye matsayina a wajenki?" Bakinta na rawa ta ce, "Matsayinka ya wuce komai a rayuwata." Ya kaɗa kai ya ce, "Kuma komai na sa ki zaki?" Da sauri ta ɗaga kanta, sannan ya sake jiyowa ya fuskanci Rashid da kyau. "Abin da zan sanar da kai, na san za ku yi mana biyayya a kai, kuma duk wanda ya sa meka a matsayin tako siriki zai yi matuƙar murna, kuma ƙauna ce sila da ya sa mahaifinmu yanke hukunci ba tare da sanar da kai ba." Nan da ya sanar musu da komai har da ranar da aka saka musu. Farin ciki ya rufe a zuciyarsa yayin da ya jiyo ya ga Gimbiyar tasa ta ɓata rai. Baƙin ciki ne kwance a fuskarta, tashin hankali a tattare da ita, gumi ne ya rufe ta a take a nan. Shi ma Daddy ita yake kallo, kuka ta fashe da shi. Haba Daddy, ya za mu amin haka bayan karatu nake son yi kuma ko ba haka ba in auren za a mun a rasa da wanda za a haɗa ni sai wannan. Hannun da ta sa ta nuna sa da shi. Ina laifin a haɗa da wani cikin ƴan uwana ne? Allah ba na son sa. Jikin Rashid ya ɗauki rawa kamar ya nutse a gun. Haka ya ji a zuciyarsa, shi yanzu har an yi wata ɗiya mace da za ta gansa ta ce ba ta son sa kuma bai yi ma ba. Hanke ya ciro a gaban aljihun gaban rigarsa, gaban fuskarsa ya goge. Tsawa Daddy ya buga mata ya ce, ke ban son iskanci. In kina son zaman lafiya da ni wallahi ki bi umarni na, umarni na baki ba yardar ki nake nema ba. Kuma ki natsa, aure babu fashi, karatu kuma ya tsaya daga inda kika tsaya har sai in mijinki ne ya amince. Ihu ta saka da kururuwa, wayyo Allah kuma rai Daddy, kar ku man haka. Please ku tausaya min. Tabbas ya ji tausayin ta, amma ba zai kasa ma iyayen shi biyayya ba saboda ita da jan gindi ta isa gun mominta. Kafar ta kama, ki ce ma Daddy kar ya min aure don Allah. Dakatar da ita ta yi kawai. Me haka? Ashe baki da hankali, a gaban mu zaki ce baki son dan uwanki? Shi mai zai yi da ke? Mai zai ci da ke baya ga bakin halinki? Ni ƙwace da gani. Miƙewa ta yi, juwa na ɗibar ta, ta mamanta da ciwon da ta ji. Tafiya ta so mai aiko take jini ya balle, tana tafiya jini na ɗiga. Rashid ne ya tashi a gegece sassauta murya ya ce, Nafi, ki ba hankali, ba ki ganin kafar ki? Ko kallonsa ba ta yi ba har ta shige. Ki ta sa ma ɗakin. Ta mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.